Mu san ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Fulasu kenan suke yi wa Hausawa da sauran ƙabilun ƙasar nan har ma da Afirka gaba ɗaya. Ya kamata mu san wannan ta'addancin, amma fa wannan ta'addancin idan muna so sai mun hana idonmu barci, domin sai mun zama a koda yaushe muna cikin yaƙaza. Dole ne mu zama 'yan binkicen ƙwaƙwaf mu kuma cin dunduniyar waɗannan 'yan ta'addan. Mu san abin da suke ƙullawa domin mu kunci. Mu san abin da suke shiri domin mu kaɗar da shi. A gaskiya Fulani, na san za ku yi mamaki abin da zan faɗa. Sauran al'ummar ƙasar nan, kafin ne maganan nan ina so kowa i nemi takarda da biro. Kowa i nemi takarda da biro. Kar ka ce za ka yi saving ɗin wai odiyon a wayarka. A'a, waya tana iya ɓata. Waya tana iya ɓata. Audio ya maka yawa, ya yi sama. Sai ka nema ka rasa. Lokacin da na ce ka koma gun wannan odiyon da na yi ran 23 ga watan uku shekara ta 2025. Kaga za ka sha faman nema kafin ka same shi. In kwa ka rubuta a takarda, sai ka rubuta ranar, sai ka saka wata 'yar alama, to sai kuma ka ɗauki maganganun da nake faɗa ka rubuta ka ajiye, kar ka gaji, kar ka yi lala. Rubuta shi domin zai maka amfani. Ba kai ba, zai ma 'ya'yanka da jikokinka amfani. Ku kuma Fulani, abin da zan faɗa, idan kun ji bai muku daidai ba, a'a ga kotu nan, mu tafi can, ku ce na yi ƙarya ko ban faɗi daidai ba, to a can sai mu yi warwara, domin kun san ni ba na ƙwaina sai da zakara. Al'ummar Najeriya, Hausawa, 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 matasa, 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 maza da mata, yara da manya, al'ummar Hausa, ina so kowa ya tashi daga barci. Sauran ƙabilun ƙasar nan, ina fata musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu kowa ya tashi daga barci. Aiki ya fara kyau. Na fito ne ina so zan faɗa muku me ike faruwa a cikin tafiya ta ɓangaren siyasa a ƙasar nan. Gari fa ya ɗau zafi, domin ana nan har an fara gumurzu. Manja Almustapha, El Rufa'i, Atiku Abubakar da shugaban SDP. Zan maimaita. Manja Almustapha, El Rufa'i, Atiku Abubakar da shugaban SDP. Amma akwai waɗansu ba zan kama sunansu ba, waɗannan ɗin su nake so ne magana a kansu. Daga ƙarshe zan shigo da Sule Lamiɗo da kuma wannan ɗan ta'adda Kwankwaso. Amma waɗannan ɗin ku bar min su a gefe, ku ƙyale min su, zan zo gurin su tukunna. Amma waɗannan ɗin su ne nake so ne muku warwara a kansa. Kuma a ko da yaushe ina ce idan ne magana kar ku yadda, duk wanda ya yadda da magana ta bai je ya bincike ba, to ya cuce ni kuma ya cuci kansa. Domin in ka je kai bincike, to a wannan lokacin za ka gano ingancin maganar ko rashin ingancinta. Idan magana tana da inganci, na tabbata za ka samu wani abun fiye da abin da na faɗa maka, domin wani abun ba zai fa faɗa a cikin fa audio gaba ɗaya ba. A'a, sai dai in yi ina magana, kuma ba zai yiwu ba, rai dangin goro. Ku rubuta ku ajiye, ku ci gaba da bincike, in kun samu gaskiya ne ku amfana, in ƙarya ne ku watsar. Ga abin da ya faru. Tun da aka fara zancen SDP, a gaskiya zarata 'yan ɓangaren binciken ƙwaƙwaf ba su zauna ba, ni ma ban zauna ba. To mun samu abin da muka samu, kun san ai ɗan yaga ake yi, kuma ni ma ɗan yago muku zan yi, ba duk gaba ɗaya zan ba ku ba, domin kun san ba na jefar da jokar.
Ko da taka je taka zo, in suka zo za su yi min giggiwa ko su yi min musu, he in zo da babban abin daram, sai kowa kuma in shiru. Ni in kun kula, idan ne magana ina ƙalubalantar su. Dan Allah mai isa har yanzu ban ji an kai ni kotu ba, an ce magana da in faɗa ƙarya ce. Simple. Odiyon da nake shi zai zama hujja a kaina in ƙarya na yi? Ai doka, na san doka, ba wanda ya fi ƙarfin doka. Abin da zan faɗa in ƙarya ne, ina so Manja Almustapha da ‘yan Rufa'i da Atiku Abubakar da shugaban SDP su fito su ce min na yi ƙarya. ‘Yan siyasa ne, amma duk da haka in za ku je kotu me zai hana? Ai bai fi a tsinkayen baki ba, wanda ma bai sani ba isa ne, domin ba duk abin zan yi warwara ba. Kun san abin da yake faruwa al'ummar Najeriya? A yanzu ana nan ana faɗa tsakanin Manja Almustapha da tsakanin Atiku Abubakar da tsakanin ‘yan Rufa'i da tsakanin shugaban SDP da kuma wasu ƙusoshi a Miyetti Allah. Ku kula da wasu ƙusoshi a Miyetti Allah. ‘Yan Miyetti Allah sun ce su fa abin da suke ciki ma ya ishe su. Dole ne a samu Bafulatani i zama shugaban ƙasa. Ku kula abin da Miyetti Allah ta ce, su fa abin da suke ciki ya ishe su. Dole a samu Bafulatani i zama shugaban ƙasa. In ba haka ba, abin da matan nan take faɗa zai iya afkuwa a kansu. Kowace matar ce ba ta wuce ni ba, in kuma da wata ɗin ban sani ba, amma dai an ce abin da wannan matar take faɗa. To idan da wata waccan matar da har abu take faɗa ike ɗaga musu hankali, biyar Allah ki ci gaba da gashi. In kuma ni ce, dama ina nan akan bakana. Yanzu na fara. Abin da ike faruwa, Atiku Abubakar yana so ya tsaya takarar shugabancin ƙasa. ‘Yan Rufa'i yana so ya tsaya takarar shugabancin ƙasa. Shi kuma Manja Almustapha ya ce da za su ba shi dama, ya riga ya faɗa mutane komai da komai, wai ya ce wai yana da mutane amma ya sami cikas akan Hausa sun gano shi ba Bahaushe ba ne ba. Ai dama na faɗa muku. To yanzu abin da ake, shi shugaban SDP ya shiga tsaka mai wuya, domin shi yana so ya bewa Manja Almustapha, saboda me? Saboda ya ce Atiku Abubakar ba shi da farin jini. Za ku ce to ai Atiku Abubakar a PDP ike. Kash, kash. Waɗannan mutanen ba su da jam'iyya, ba su da addini, ba su da alƙibla, ba abin da ba za su yi ba don su samu shugabanci, mulki, iko, abin da ike gabansu kenan. Kuna ji na? Shi Atiku Abubakar ya ce ba zai iya fitowa ɓaro-ɓaro ya ce ya fice daga cikin PDP ba, amma fa ya san ba za su ba shi takarar shugabancin ƙasa ba. Amma ya ce zai aiki da kuɗi waɗanda duk suke son takarar nan, ya san yadda zai yi, ise waɗanda suke jin kunya. Pay attention. Ya sai waɗanda suke jin kunya su ɗin su je su ce musu su haƙura. Ba fa wanda zai tsaya takarar za a saya ba. Ni abin da nake mamaki, idan kai banda kai shashasha ne, ba Fulatani kuma bigidaji, mutumin da ike so ya tsaya takarar shugabancin ƙasa kuma ka sai na hannun damarsa su hana shi, to madadin su na hannun damar su karɓi kuɗinka su hana shi, su bari i shugabancin ma su samu kuɗin fiye da naka. Amma da yake ku gidadawa ne, Fulani shashashin banza, gani kuke kowa ma za ku iya sayan sa. Ku kuma ina so in faɗa muku, duk wanda yake kusa da wasu manya-manyan 'yan siyasa, akwai budget an ajiye. Atiku Abubakar ba abin da ba shi da shi, akwai zahab a gurinsa na fitar hankali, akwai kuɗi na fitar hankali tsakanin nan Najeriya da kuma Dubai. Ya ce zai amfani da wannan kuɗin saboda me? Saboda i samu shugabancin ƙasa. Ku kula, hatta a Dubai Yana da goyon bayan waɗannan Larabawan domin ya musu alkawari idan ya ci zaɓe zai ebo su ba su ƙasar noma, a karɓe ƙasar bayin Allah, a karɓe ƙasar 'yan ƙasa, za a bai wa 'yan Dubai sika noma, a hana kuma 'yan ƙasa noma. 'Yan Gongola sai ku buɗe idonku, 'yan Jigawa sai ku buɗe idonku, 'yan Taraba sai ku buɗe idonku, 'yan Zamfara sai ku buɗe idonku, 'yan Neja ku buɗe idonku. Ina faɗa muku, Zamfara, Neja, Jigawa, Taraba, Plateau, Kaduna. Ku rubuta, to ku ajiye min a gefe. Wa'annan jihohi Atiku Abubakar ya yi alkawari zai ebi ƙasar noma ba iyaka, zai baiwa wa'annan mutanen don su zo su mamaye Najeriya. A ɓangaren ma'adanai ba a iya inda suke kira arewa ba ne, abin ya shafi har Legas. Domin ana so a buɗe a bebe'e, amma ba zan faɗa ba domin abin bai tabbata ba tukunna. Idan na faɗa za su iya fasawa. To don haka gwara ne shiru. Na san za ku ce mini ai Legas ƙasar Yarabawa ce. Jama'a, in ne muku maganar Ilori, duk wata masifa da take samun Yarabawa daga Ilori take fitowa. Don haka sai ku yi kasara kuna duban bakin gatari Yarabawa. Abin da ifaru shi kuma ɗan ta'adda ‘yar Rufa'i kenan, ‘yar Rufa'i ba shi da wata mafita, ya ce zai amfani shi kuma da munafurci da rarraba kan al'umma da zuwa nan gutsuri tsoma, ya ce shi da wannan zai da kuma tunzara al'umma. To ta ƙaƙa za ka samu zaɓe da tunzara al'umma? Kai da bakinka ka ce a Kaduna baka da farin jini. To ai ba a iya Kaduna ne baka da farin jini ba, a kaf Najeriya baka da farin jini. Shi ‘yan Rufa'i ya ce da munafurci zai aiki. Da munafurci zai aiki da rarraba kan al'umma, daga ƙarshe ici takarar shugabancin ƙasa. ‘Yan Rufa'i, hujjar ka ba ta da ƙarfi sosai, shi yasa ba zan ma tsaya a kanka in saurare ka ba. Sai Manja Almustapha. Manja Almustapha ya shiga tsaka mai wuya, domin da yana da cikakken yadda da kansa cewar zai ci zaɓe domin zai yi amfani da cewar shi Bahaushe ne. Sai gashi na zo na yi warwara, na tabbatar muku matar Manja Almustapha tana cikin ƙusoshi na Miyetti Allah da ta'addanci. Kuma tana da kyakkyawar ilaƙa da Sunusi Lamido Sunusi da ‘yan Rufa'i da Bagudu. Kun san Allah, ni Bagudu ɗin nan na ɗauka sunan Hausawa ne, ashe Bafulatani ne ya ɗauka ya ɗora wa kansa. Oh, ni Kaltuma ina ganin abu daban-daban. Fulani ba abin da bakwai dan a ce ku Hausawa ne, amma kuma duk inda kuka firmutsa he mun ɗauko ku mun tasa ƙeyar ku. Ku tsaya ku ji abin da yake faruwa. Ita matar Manja Almustapha da matar Bagudu da matar Bala, waɗannan su uku su ne murhu na Miyetti Allah. Duk wanda ya ɗora a kansu he sun ƙona shi. In fa ji su, ni dai ga na hau daren da ƙam, amma a yanzu ban fara maganin hayaƙi ba bare ku ƙona ni, sai dai ni in ƙone ku. Yo na ƙone mazan kuma bare ku mata masu daɗin sha'ani. Ai matar da ba a iya ƙone ta he mace wacce ta san daga ƙuruciyarta har farin har furfurarta ba abin da ta yi a baya. Amma in ta yi a baya, ina ke ina tunkarar allon baji ta mi, sai dai ki ce o wannan mace. Iya haka ɗin nan dai ba abin da za ku yi. A mace ba zan mace ba, a kashe ba zan kashe ba, ba abin da kuma nake wanda ita ka dokar Najeriya wacce za a ce ai yanzu ta karya. A ban karya doka ba, ina nan a ƙarƙashin constitution ɗin Najeriya. Ba na ce mutum ya ɗauki makami ya afka wani. Abin da nake ce, Hausa su nemi makami, in kun kashe mu kashe, in kun yi garkuwa mu yi garkuwa, in kun kashe Hausawa 10 mu kashe Fulani 10, ba daɗi ba ragi, ba ma yin kamar naku. Ku kun ce ranku ƙwaya ɗaya tak shine daidai da ran 120, ni ran ba Fulatani ɗaya daidai da ran Bahaushe ɗaya ike. Ai Allah ne ya halicci ran, don haka in muka haka ai mun yi butulci, mun ƙalubalanci Ubangiji. Ai Allah ce ice rai. To.
To saboda haka ai wannan maganar ta Allah muna nan a ƙarƙashin ta, yadda muke a ƙarƙashin constitution ɗin Najeriya ba ma tsallaka iyaka haka, amma ƙudurar Ubangiji da kuma halittar da dole mu darajanta ta. To ran da muka ce ɗaya muƙabil ɗaya ko kuma ɗaya da ɗaya, to haka ɗin ne. Manja Almustapha ya ce dole a inganta zancen shi Bahaushe ne. A'a Manjo, na farko ina baka tabbaci ba za ka je ka ko ina ba, domin waɗanda aka kashkashe danginsu suna nan fa, wanda ko dalili ba a bari ba, an kashe, an share gurin, an goge, an sa turaren wuta, sai ɗan gari ka nuna. To amma fa da ɗan garin, domin lokacin da aka yi kisan akwai waɗanda sun gani, suna nan da idansu, suna nan kuma da lafiyarsu da ƙwaƙwalwarsu, komai sun sani. Saboda haka Manja Almustapha babu inda za ka je, ba za ka zama shugaban ƙasa ba Manja Almustapha, in ji ni Kaltum Alin Bajitami, domin kai ba Fulatani ne gaba da baya. Amma ka yaudare ni shekarar da ta wuce, ce ka ce kai Bahaushe ne, shekaru 2 kai na fito ina ta ƙaƙaji a zaɓe ka, sai na ji kuma ka fito ɓal ka ce ai ana cutar Fulani, ana zaluntar Fulani, kana ta faɗa baki da kumfa. Na ce a a a a a a ka aka haihu a ragaya, sai na fara bincike, sai ga ne ka cibis, ashe matar kama tana ɗaya daga cikin gaggagaggan ƙungiyar Miyar ta Allah, kusoshi wanda Sunusi Lamido Sunusi ya so ibata mukami a ƙungiyar Fulako ta duniya, ita ce a'a ina da abu mai ƙarfi a Miyar ta Allah, ba zan iya raba hankali na biyu ba. Oh Manja Almustapha, ko da mafarki baka taɓa tsammanin zan maka wannan wankin babban bargon ba. Ni dai dama na riga yar sama jannati ce, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai. Babu shakku ba na jin tsoron mutuwa, ba na jin tsoron wani silent killer, ba na jin tsoron kowanne iri ne, kai ko cyanide ne wanda ake ɗan ɗiga ɗin nan da kaɗan da kaɗan mutum ya tinja ya mutu, ba na tsoronsa, domin ni kyanwa ce. Rayuka na guda bakwai ne. Saboda haka al'ummar Najeriya ku sani, ku daɗa sani, shi kuma shugaban SDP kun san wanda yake so ibewa, Manja Almustapha yake so ibewa. Ya ce babu yanda za a yi Atiku ko ya bar PDP ici zaɓe, ‘yan Rufa'i ba da farin jini. Manja Almustapha inda yanda za a yi a samu wannan matar, ina tsammani bai san ni ba, wai a same ni, a same ni ai me, ai abu ɗaya kawai kuka same ni za ku iya yi, sai dai kisa, amma da kuɗi. A'a, haba haba ɗan Janjaweed, dan Allah ina so ku yi Google a wayoyinku ku ga shugaban SDP ya yi kama da mu, ya yi kama da ɗan Najeriya, ya yi kama da ɗan Afirka? To ɗan Janjaweed ne, ɗan ta'adda ne, ya welep. To yanzu na zagayo kanka, kai ma zan maka wankin babban bargo, amma yanzu abin da ya fi da mata nake so ne warwara al'ummar Najeriya su sani shine akan Manja Almustapha da ‘yan Rufa'i da Atiku Abubakar. To suna nan hankali ya tashi, har sun fara faɗa a junansu, har sun fara cece kuce a junansu, har sun fara nuna ɗan yatsa a junansu. Allah ya ƙara haɗa kanku igwara ku. Shi dai shugaban SDP ya fi so ibe Manja Almustapha, ya ce Manja Almustapha idan aka yi sa'a Hausawa suka karɓe shi to ba su da matsala. To amma kai in banda abin ka dabba, ta ƙaƙa Hausa za su zaɓi mutum shi su kaɗai mutum ya kai gaci? Ai kana buƙatar 'yan Middle Belt, kana buƙatar Yarabawa, kana buƙatar Ibo, kuma babu mai zaɓar Manja Almustapha, domin ba waccan ya yaudara al'umma, amma bana ba za a iya yaudarar al'umma ba. Kun san abin da yake faruwa a yanzu, zancen ake akwai kuɗi da Miyetti Allah ta ware za ta bai 'yan kudancin ƙasar nan, za su kai Manja Almustapha waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Jama'a kar ku yadda da ni, ku zuba ido. Miyetti Allah za ta ware wani kuɗi na musamman. Ni wa in tambaye ku, Miyetti Allah ɗinnan ba an sa ta a ƙungiyar 'yan ta'adda ba ne? To me ya hana har yanzu ba a yaƙe ta ba? Ya kamata duka waɗannan shugabannin Miyetti Allah ɗin a kama su. Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, Mansur Sokoto, Rabi'u Musa Kwankwaso, ‘'Yan Rufa'i, Ganduje, Atiku Abubakar, shi kansa Sule Lamiɗan tukunna ban zo gurinsa ba, zan zo gurinsu ban gama ba. Waɗannan duka sarakunan Fulani da 'yan siyasar Fulani da malaman Fulani ya kamata waɗannan duk a kama su a kashe su. Kun san me isa? Saboda 'yan ta'adda ne, ai ƙungiyar ta ta'addanci ne, to jinin su ya halatta, amma fa in ji me? In ji dokar Najeriya, in ji dokar duk duniya, domin in ka kashe ɗan ta'adda ka kashe banza. Ku kula, Idan ka kashe ɗan ta'adda, ka kashe banza. In dai ɗan ta'adda ne, an sa a list ɗin ɗan ta'adda, kashe shi, domin ɗan ta'adda ne, kisansa ba abin da za a yi. Kawai ka share gurin. Kar fa a zo a ce ina kira a yi kisa, na ce 'yan ta'adda. In dai an ce mutum ɗan ta'adda ne, to a kashe shi. Kawai shi ɗin ne abin da nake nufi. Kar wani tsalle Idris tana kira a zo a yi kisa. A'a, 'yan ta'adda nake ce a kashe. 'Yan ta'adda kuma kisansa halal ne, ba haram ba ne. To abin da ike faruwa yanzu dai, shi shugaban wannan SDP ya tsaya kai da fata cewar Manja Almustapha ike biya. Shi kuma Manja Almustapha na kusa da shi gagga gaggan Fulani sun ce yana da matsala. Sai shugaban SDP ya kada baki ya ce wacce irin matsala ce? Ya ce akwai matan nan tana nan tana saka hotonsa, tana saka S, kuma Hausawa sun fara yadda, sauran ƙabilu sun fara yadda. Sai i tsalle Idire, shi shugaban SDP, ya ce wa'annan dama ƙabilu muna da shakku a kansu tun ma ba 'yan tsakiyar Najeriya ba, ba za su zaɓi Manja Almustapha ba, amma idan Hausa suka yi rubdugu aka zaɓe shi, da kuma kuɗin da za a ware a kudancin ƙasar nan, Yarabawa ne, Iba ne, 'yan South South ne, duka waɗannan 'yan gurin nan za a fitar kuɗi na musamman, za a ɗauka 'yan social media ɗinsu. Ku kula, 'yan social media ɗinsu fitattu wanda suke da mabiya da yawa, an ce su za a ba kuɗi su tallan Manja Almustapha. He samu mutane a kudu, idan kuma aka yaudari Hausawa to he zama shugaban ƙasa. Shi kuma Manja Almustapha ya yi alkawari, ya yi wa alkawari Miyetti Allah idan ya ci abin da zai fara yi a rayuwarsa, sarakunan gargajiya duk inda suke sai an musu kurkuku su da su na musamman. Za a dawo da mai unguwa da digaci da hakimi da sarkin yanka, za a jaddada mar wuƙarsa ta yanka. Madadin in an laifi a je kotu, gurin sarkin gargajiya za a je. Ya ce zai inganta zancen hizba da addini, za a ka kisa ana bulala a gaban mutane, za a ka datsa hannu a gaban mutane, in ji Manja Almustapha. He ku taka tsantsan. Kun san abin da ifari shari'a da aka yi a Zamfara, ba wata shari'a da aka yi, an yi ta ne don aika yanka Hausawa, ana datsa hannunsu, ana rami, ana jefe su. Abin da aka yi kenan a Zamfara. Don haka sai ku tunani kafin ku ce za ku afka a cikin wata tafiya. Manja Almustapha bai kamata ku zaɓe shi ba, Bafulatani ne. Atiku Abubakar Bafulatani ne. El Rufa'i Bafulatani ne. Shi kansa shugaban SDP ɗin ba iya Bafulatani ne ba, ɗan ta'adda ne, ɗan Janjaweed. Wannan ina so in ja hankalin mutane. Wannan na gama da su. Na ce muku fa wannan so mun taɓi ne, domin zan tawarwara a kansu, domin idan aka zo za a ba da so mun taɓi, ba a so a yawanta abin don kar abin yi muku yawa. Amma dai kun ji abin da ake ciki. Bayan nan sai aka ce idan duka waɗannan bisi ba, suna da mutum biyu. Akwai Sule Lamido, ɗayan ba a faɗe shi ba. Sule Lamido an ce zai iya furmutsowa a PDP ya ga ko za su ba shi zaɓe. Aka ce ai waɗannan 'yan kudanci yanzu kwata-kwata ba su yadda su bai Bafulatani zaɓe ba, sun san ba zai ci ba. Sai aka ce to Sule Lamido me zai hana ba za a ce Bahaushe ba ne? Na ce a to ina da hotunan Sule Lamido da bidiyo ɗinsa da yake magana da Fulatanci. Sule Lamido ba Fulatani ne. Sule Lamido ba za ka iya ɓoye kanka ba. Ba irin cin mutunci da ƙasƙanci da baka yi wa 'yan Jigawa ba. Manta kai ka ɗauka taku 10 kana ce Bahaushe bai isa ya noma ba, hanyar Fulani ce. Ka mance? Idan maiya ta manta, uwar ɗa ba ta mancewa. Wannan daga iya nan zan tsaya a kanka, zan yi warwara ɗaya bayan ɗaya kai Sule Lamido a kanka. Akwai kuma Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ya ce a'a zai ja daga a jama'iyyarsa. Aka ce jama'iyyarka a wannan karan ko Kano ba za ka iya kawowa ba, domin gaba ɗaya abin da za ka riga ka ruguza kanka, ka riga ka ruguza kanka. Fiye surutunka da kake a gidan rediyo ana yanka ana ɗorawa ya sa Hausa ba su yarda da kai ba, kowa san kai ba Fulatani ne. Ya ce a kudanci zai iya, aka ce a kudanci ba zai iya ba, domin Hausa da suke kudanci su ɗin ne 'yan ƙasar Hausa wanda aka kashe iyayensu. Ya fito kuma ya ce ana zaluntar Fulani. A wannan karan tsakani da Allah an faɗa wa Rabi'u Musa Kwankwaso gaskiya, to amma yana da taurin kai. Ya ce ai idan Hausa sun san wata ba su san wata ba, to wannan wata ɗin ce ban sani ba.
Rabi'u Musa Kwankwaso, za ka iya fitowa ka faɗi wacce wata ɗin kake nufi? Idan kai kana da wata ba mu santa ba, to ni kuma ina da waɗansu waɗanda baka san su ba, he lokacin sanin su ɗin ya zo shi. Sunana Kaltum Alimbaji Tami. Don haka al'ummar ƙasar nan ku yi hattara. Za a tsorata ku, za a ba ku kuɗi, za a yaudare ku, za a turo muku 'yan mata su yi amfani da ku, su yi bidiyo su ce dole sai kun dafa waɗannan 'yan siyasar. Zan maimaita, za a tsorata ku, za a ba ku kuɗi, za a turo muku 'yan mata ku yi zina da su, za su yi bidiyo ɗinku kuma su rufe muku baki. Don haka idan kai namiji ne, do Allah, do annabi, ka riƙe mazakutarka banda gutsuri tsoma. Domin za ka je ka tsoma kanka a cikin wata masifar wacce kana ji kana gani ana cutar ƙasar, ba za ka iya magana ba domin akwai bidiyo ɗinka a gurin Bafulatana. Ka je ka yi zina da ita, ta ɗauki bidiyo ɗinka. Don haka sai ku taka tsantsan. Maza ku daina zina, maza ku daina zina, maza ku daina zina, da zina za a kama ku, domin an yi makin ɗin waɗansu ƙabilu an ce wannan za a iya kama su da zina, waɗansu da kuɗi, waɗansu da tsoratarwa. Don haka 'ya'yan Hausawa da sauran ƙabilun ƙasar nan, ba zan face wane da wane ba, amma dai mai hankali shi ike gane ɗingishin kwaɗo. Sunana Kaltum Alimbaji Tami.